Abubakar Aliyu mai unguwar Kwanar Falke Fiya Wata da ke bayan filin sukuwa ya yaba ma Honorable Suleiman Aliyu Mai Rubutu bisa irin wannan namijin ƙoƙarin da yake wa al'ummar wannan shiyya na gyara musu wannan hanyar da suke fama da ita, musamman a lokacin damina. A lokacin da jami'inmu na tashar Ummi Boss TV yake tattaunawa da shi, ya kira da mai girma gwamnan jihar Kebbi da ci gaba da tallafa ma Honorable Suleiman Aliyu Mai Rubutu, inda yake cewa:
Gaskiya muna farin ciki sosai, 1000 bisa 1000, ba zan ce ma 100 bisa 100 ba. Sabida duk wanda yake bi hanyar nan ya san wannan hanyar, irin ruwan da suke bi wurin nan shekara da shekaru. Wallahi in an kai ruwa wurin nan da kake gani, kai ko da ƙafa ma ba za ka iya bi ba, balle a ce da mashin ko da mota.
Ƙorafi kuka kai masa ko kuma a shi?
Wallahi kawai haka Allah ya kawo mana shi, kawai Allah ya kawo shi. Da ya zo ya ga irin matsalolin da ke faruwa, sai ya nuna zai zo ya taimaka muna. Eh, kuma wallahi mun gode. Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Ubangiji Allah ya kai shi duk inda bai yi zato ba, kuma Allah ya ba shi duk abin da yake nema. Ƙorafin mu dai duka duka akan wannan hanyar ne. Kaga yanzu misali, don Allah bai kawo ku lokacin akwai ruwa bane. Duk ruwan hilin sukuwa da bayan tasha gaba ɗaya nan yake crossing.
Su wuce ta hanya.
Eh, kuma wagga hanya da ka gani tun 1980 muna bin ta ƙasa. Tun babu nan ko babu gidaje ko ina, har shiyar Zabarmawa muke, tun daga nan muke zuwa Fadama, muke bin hanyar nan. Ita ce babbar hanya wannan wadda ta fita daga nan zuwa wannan, ita ce. To kaga duk ruwan da zai fito misali daga can, sai ya crossing, sai ya biyo nan, sai ya biyo nan, duk ta nan yake wucewa. To kaga wannan bawan Allah, Allah ya kawo shi, ya zo zai taimaka muna da taimakon gwamna, kuma mu kanmu mun ji daɗi, don babu abin da za mu iya cewa fiye da godiyar da za mu yi misali akan wannan. Muna roƙo ga mai girma gwamna ya taimaka muna a sa mun a yi muna kwalbati. Bayan an yi kwalbati, a yi hanyoyi na ruwa, ka fahimta ko? A yi hanyoyi na ruwa, don saboda yanzu wannan idan an ka bar haka nan ba a sa kwalta ba ko kuma ba a inganta an yi hanyoyin ruwa ba, to kaga akwai yanzu kai kanka da kanka, yanzu ka duba nan wurin ka gani, ruwan da ke hitowa can haka in ya hito, kaga nan hanyar sace inda yake bi yana wucewa. Kaga kenan akwai hanyar ruwa, to ba mu da kes, ba mu da matsala da ruwa, ya biyo ya wuce daman hanyar.
Na fahimci saƙonka, kana kira da gwamnatin jihar Kebbi da taimaka muku a yi muku hanyar wannan ruwa.
Gwamnatin jihar Kebbi mai girma gwamna Eh, gwamna adali, muna kai kukanmu gare shi da ya duba ya taimaka bayan an samu na wannan abin da Allah in a sa muna kwalta ko a yi muna kuma hanyar ruwa. To muna kai kukanmu gare shi mai taimaka mana don Allah ya ƙara taimaka ma Suleiman don ya faɗaɗa wayannan ayyuka da yake yi don ci gaban talakawa da ita kanta gwamnati.
Honorable Suleiman Aliyu Mai Rubutu ya mana ƙarin bayani da kuma dalilin da ya sa ya aikata wannan aikin alkhairin.
So alhamdulillahi, a dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa da lokaci kawa wannan lokaci. A wannan aikin ina ganin ba yanzu na fara ba, kuma ba wannan gwamnatin na fara ba. Tun gwamnati ta gabata nake yi, wanda hakan shi yasa mai girma gwamnati Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya kira ni ya ce, "Shin ayyukan ga da kake yi, wa ke taimako ka?" Nace, "Allah ya taimake ka, ba mai taimako na. Sai na je na yi comedy ne na samu kuɗi, sannan in dawo in yi ayyukan da ya kamata in yi na taimakon al'umma da taimakon kai da kai." Sai ya ce, "Mai Rubutu, wallahi ko da Allah bai sa na zama gwamna ba, zan taimake ka domin ka ci gaba da taimakon mutane, ka ci gaba da yin ayyukan ga na taimakon al'umma." Ya ce, "Idan ko Allah ya sa na zama gwamna," ya ce, "damar da zan baka hankalinka bai ko duka." So alhamdulillahi, a zaman shi gwamna ya bani mataimaki na musamman ta fannin wasanni, kuma ya taimake ni kai akai akai. Ya kai ma yanzu in ₦10 ka ga na ɗauka na ba wani, ƙaura ban ita. In ka ga na yi aiki na taimakon al'umma, akan ƙaura ni yi shi, saboda mi ₦10 yanzu in ta shigo ni ta hannun mai girma gwamnati take shigowa. So kuma wanga abu da nake yi ya ƙara mini ƙwarin gwiwa. Alhamdulillah, wannan shi da na zo ta bayan kara na tarar da suna fama da matsala, musamman a lokacin damina, wanda wannan shi abin da ya jawo hankali na. Wannan ma hanyar da kake gani ta Falke, ita ta ma mutu gaba ɗaya.
So cikin yawar Allah da na gani kuma, alhamdulillah, ba da jimawa ba kowa ya sani mai girma gwamna ya taimake ni. So na ce to bari in tashi wannan hanyar da na gani, bari in gyara ta. Bancin wannan hanya, wannan ma ita ma mun gyara ta. So bancin wannan ma, abinda mutanen Bayan Kara ke fama da shi duka bai wuce matsala ta damana ba. So Allahu sha a wannan shiri da na ɗauka na gyaran waɗannan hanyoyi, shiri ne wanda zai ba mu dama da tabbaci da yaƙini na cewa matsalar da Bayan Kara ke fama da ita duk shekara ta ruwa, bana zan magance shi. Ita alhamdulillah, kamar yadda ka sani, duk wani abu da nake yi na motsi na taimako al'umma ko na wani aiki, mai girma gwamna na sane da shi. Wanda wannan ma matsala, ai magana da ake yi ta magudanun ruwa, sai in ruwan na zuwa. So magudanar ruwan da za a yi, babbata za a yi ta can gefen dama inda ruwan ke fitowa ta can wancan Tal'udu, nan ne ruwan ke shigowa. Sannan da nan me ake kira ne na cikin hilin sukuwa, nan ne ruwan ke shigowa. To shirin da muke yi, za mu dace duk hanyar da ruwa ke shigowa ta gehen Tal'udu da ta gehen filin sukuwa, ya zamanto wannan anguwar ba ta da matsala ta ruwa. So kaga da ma abin da amfanin wannan kwalbati na hanya na ruwa, sai in akwai ruwan. So insha Allah duk wani abu da za duk hanyar da zamu ɗauka, matakin da zamu ɗauka mu tabbatar da cewa ruwa ba su shigo ba, Allah insha Allah zamu ɗauke shi.
Ko akwai wani kira da zaka wa 'yan uwanka waɗanda suke da dama?
A to kira na guda ne wanda mutane mu iya ganowa. A yanzu misali, kamar yadda ka san Allah Subhanahu Wataala zai tambi shugaban ƙasa al'ummar Najeriya, zai tambi mai girma gwamna Dr. Nasiru Kaura Abdullahi Gwandu al'ummar jihar Kebbi, haka kai ma da Ƙaura ya baka dama ta wani gefe, sai Allah Subhanahu Wataala ya tambaye ka. So abin da ya fi cancanta nan shine duk inda ka san zaka taka kafa ka al'umma su ji sanyi, kai ƙoƙari ka taka. Saboda akwai wani kure da muke yi, musamman mu da muka samu dama, sai ka ga mutum duk abin da ya samu ya ƙoƙari ya kai ya aje, ya ƙoƙari ya aje don ya arziki. Abin da mutane ba su gano ba, kuɗin, me ake kira ne, kuɗin ajiya ba su zama kuɗi. Duk wanda ka ga yayi kuɗi, yanzu misali ai ga Ƙaura, alhamdulillah yana da kuɗi, to ai ba ajiya yake yi ba. Duk lokacin da ya samu kuɗi, taimaka ma al'umma ya kai. In ya samu kuɗi, ya taimaka ma society. So shi yasa Allah Subhanahu Wataala ya ce Ƙaura zai yi kuɗi, kuma Ƙaura ya kuɗi. Abinda mutane ba mu gano cewa kuɗin kuɗi zuwa suke. Idan Allah Subhanahu Wataala ya nufi kai arziki, za ka yi arziki. Sannan abinda Allah Subhanahu Wataala ya baka, idan ka ɗiba ka ba mutane, abin nan da ake cewa Allah shi sa albarka, abinda ka yi ma al'umma ana cewa Allah ya taimaka, to wannan addu'ar da Allah Subhanahu ake maka, Allah Subhanahu Wataala zai ansa ya ƙara tsaye da dogadoganka. Saboda abinda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce cewa yayi, mafifici daga cikin al'umma shine waɗanda al'umma suka fi amfana da shi. Allah Subhanahu Wataala ya ce ku tausaya mu na ƙasa gare ku domin na sama gare ku ya tausaya muku. To alhamdulillah, wannan mataki da muka ɗauka na taimakon al'umma da yankunan mu, muna da yaƙini da tabbaci Allah Subhanahu Wataala ba zai bar mu mu taɓe ba.
Honorable DJ Hayaki, Ummi Boss TV, farin cikin al'umma.